بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 24 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 233. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 234 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Mai Allah ya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ta Allah ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suka cika a cikin ku, ma'ana suka mutu, wa yazaruna azwajan, kuma ya kasance sun bar mataye na aure, yatarabbasna, su matayen za su yi zaman jira, ba za su yi aure ba, ba za su bayyana ba ga zawarawa da ke son su aure su, za su yi zaman jira na arba'ata ashhurin wa ashra, watanni 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan sun kai ajalinsu wanda shari'a ta iyakance musu, wata 4 da kwana 10 sun kammala ta kaba, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ko waliyansu ko ku iyayensu, shi ma fa'alna, cikin duk abin da suka aikata na ci gaba da yin ado bayan wucewar kwanakin ta kaba, fi anfusihinna, game da kawunansu, bil ma'ruf, ta hanya sananniya a shari'ance. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan aya ita ce ayar da take magana dangane da hukuncin takaba a cikin shari'ar musulunci. Mace idan mijinta ya mutu za ta yi jinkiri, ba za ta yi aure ba, ba za ta bayyana ba ga dukkan wanda ya bayyana yana son ya aure ta har sai bayan shuɗewar wata 4 da kwana 10. A wannan zama da za ta yi, za ta nisanci ado gaba ɗaya, babu ita babu kwalli, babu ita ba shafa hoda, babu ita ba yin amfani da man shafawa mai ƙarfi, ba za ta yi ƙunshi ba, ba za ta yi kitso ba a tsawon waɗannan kwanaki, wata 4 da kwana 10. Za ta sanya tufafin da ba na ado ba, babu ita babu sarka, ba wani awarwaro, babu zobe. Wannan shine zama na takaba. Za ta nisanci gaba ɗaya kayan ado. Kayan da za ta bari a jikinta shine yanayin kaya waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Wannan baya nufin cewa ba za ta yi wanka ba. In tana buƙatar yin wanka za ta iya a kullum, in ma za ta iya sau biyu ko sau uku, don saboda ana cikin yanayi na zafi, ya halatta. Wannan baya nufin cewa ba za ta wanke tufafi ba, za ta iya wanke tufafinta, sai dai ba za ta sa musu turare ba, ba kuma za ta sa musu ko da hayaki na turare na wuta ba, ba kuma za ta sanya kaya na ado masu kyawu ba, kaya za ta sa na tsakatsakiya wanda babu yabo wa fallasa har tsawon watanni 4 da kwana 10. Ina fata an fahimta. Wannan aya da Ubangiji ta'ala ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallazina ismul mawsul ne. Ka'ida duk inda aka samu ismul mawsul, allazi, allazani, allazina, allati, allatani, allati ko allati da makamantansu, dole ya samu kula jumla da za ta zo wadda za ta cika ma'anarsa. Ita kuma wannan sila ɗin lalle ne ta ƙunshi wani lamiri da zai koma zuwa ga shi al-mawsul din. Ina fatan kuna fahimta. Dole ne wannan sila ta ƙunshi lamiri da zai koma zuwa ga mawsul. Da Ubangiji ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lalle ne tun daga yutawaffawna minkum Wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, a samu damiri wanda zai koma zuwa ga lafazin allazina, domin suratul mawsul ne. Anan a zahiri ba mu ga lamirin ba, amma ana kaddara shi ne wajen wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan ba'dahum ko ba'da wafatihim. Idan kace ba'dahum sai zanto hum ɗin nan yana kuma zuwa ga allazina na farko. In ma kace ba'da wafatihim ko ba'da mautihim sai zanto him ɗin nan bamiri ne da ke koma zuwa ga allazina na farko. Lalle ne ya kaddara masa wannan. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To kuma dai yatarabbasna, su wane ne za su zaman jira din? Mataye da aka bari. Wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, wa yazaruna azwajan fazawjat yatarabbasna bi anfusihinna. Nan ma sai ka sake kaddara fazawjat sai zanto yatarabbasna, yatarabbasna sai zanto khabar ne za ka kaddara masa mubtada. Ina fata kuna fahimta. Idan muka kalli ayar gaba ɗayan ta sai mu ga cewa lafazi ne am, ya shafi dukkan wata mace wadda mijinta ya mutu, to wannan shine iddarta, iddatu mutawaffa anha zawjuha shine arba'atu ashhurin wa ashr, wata huɗu da kwana 10. To amma idan muka lura da ayar da ke cikin suratul talaq, faɗin Allah ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, wanda take cewa ma'abota juna biyu kuwa ajaluhunna iddar su shine an yada'na hamlahunna, su sauke abin da ke cikin su. Daga lokacin da suka sauke abin da ke cikin su, sawa'un haihuwa suka yi ko bari suka yi, to suke nan sun riga sun fita daga idda. Idan matambayi ya tambaye ka, mace ce mijinta ya mutu, sai ya kasance kuma tana da juna biyu, wannan ayar ta ce da ita ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, tunda mijinta ya mutu. Waccan ayar ta ce da ita wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, tunda mai juna biyu ce ita. Yanzu a nan da wata aya za ta yi aiki, za ta yi aiki da ayar cikin suratul baqara ko za ta yi aiki ne da ayar cikin suratul nisa? A suratul talaq. Ala kulli hal ana kuma suratul nisa kubra, wadansu malaman suna kiranta haka, amma misali ta suratul talaq tun da aka sani, za ta yi aiki da ayar suratul baqara ko za ta yi aiki da ayar suratul talaq? Saboda kowanne am ne. To malamai suna da ka'ida, suka ce idan an samu am da kuma wani am dan uwansa sun yi ta'arudi, dole a yi tarjihin ɗaya akan ɗaya, domin duk wanda aka yi tarjihi sai ya zanto shi ne yake takhsisi na wanda ba a yi tarjihi ba. Ina fata an fahimta. To a irin wannan yanayi sun suke rajjaha umumin da ke cikin wa ulatul ahmali don ya zanto shi ne umumin sa yafi ƙarfi sama da umumin da ke cikin wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To a wancan ya fi ƙarfi ta fuskar gamewar lafazi sama da wannan. An yadda wannan kan ma lafazin sa gaban mene ya shafi kowace mace, cewa in dai miji ya mutu wata 4 da kwana 10 za ta yi ta kaba. Wancan kuma ya shafi kowace mace cewa in dai miji ya mutu, a in dai an sake ta ko in dai ba ta tare da miji kuma tana da juna biyu, to inda ta shine haihuwa. To amma wancan ya fi ƙarfi. Saboda me suka rinjayar da wancan akan wannan? Dalilai guda biyu. Dalili na farko hadisi, dalili na biyu ka'ida ta larabci. Hadisi ya tabbata, hadisin Subai'a al-Aslamiyya, wanda mijinta ya mutu ya bar ta tana da ciki, bayan mutuwar sa da ɗansu ɗan kwanaki iddatu layal 7 ko 10 ko na makamancin haka, suke nan ta haihu. Tana haihuwa su ci gaba da ado. Manzo Allah kuma ya tabbatar da ita akan wannan. Wato kenan wannan ya nuna ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna ya fi ƙarfi sama da ne yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Domin da ta yi aiki da ayar suratul baqara, da ko ta haihu za ta ci gaba da suka ba har sai bayan wata 4 da kwana 10. Amma tunda wancan ayar ta fi ƙarfi ta fuskar umumi, wato hadisi ya tabbatar da wannan kenan. Ta fuskar harshen larabci suka ce me ya tabbatar da umumi a nan, me ya tabbatar da umumi a can? Abin da ya tabbatar da umumi a nan gurin lafazin azwajan. Abin da ya tabbatar da umumi a can gurin ulatul ahmal. Idan muka ɗauki ulatul ahmal, ulatul mudaf, al ahmal mudaf ilayhi. Ina ba ta an fahimta. Ka'ida idan aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrab bi al, to wannan siga ta daga cikin sigar umum.
Lokacin da aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrafun bi al, to shi da shi daga cikin sirrul umum. Amma wannan kuwa al-jumu'ul munakkara ba duka malaman nahwu ba ne da suke da cewa ta kamar umum. Waɗansu malaman nahwu suna ganin jam'i munakkar baya ɗauke da umum, wanda ba munakkar ba shi ne yake ɗauke da umum. Allah ko cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, kaga azwajan munakkar da haka umumin sa baya da ƙarfi. Amma kan ulatul ahmali an yi idafa zuwa ga mu'arrab bi al wanda ke umumin sa ya fi ƙarfi, da haka sai a rinjaye da shi akan dan uwansa. Sai zanto wannan am ne amma wancan khassafa. Ina an gane ko? Ma'ana idan an samu umumi guda biyu wanda ya fi wani ƙarfi sai a yi rinjaye da shi akan dan uwansa. Duk wanda ya zanto shine arraji sai zanto khas, wanda zanto marju sai zanto shine makhsus. Amun da kala at-takhsis shine wa in yakun umuman min wajhin zahar fal amru bi tarjihi hataman mu'tabar. Ma'ana dole idan an samu umumi guda biyu wanda sun yi ta'aruzi ta wani ɓangare, dole sai an rinjayar da wani akan dan uwansa. In kun gane kun gane, in ku gane kuma Allah zai bani lada, na tabbatar. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. Idan wata 4 da kwana 10 sun wuce, to shi kenan babu laifi a kanku don sun ce za su yi ado ko za su ci gaba da shafa mai ko za su ci gaba da yin ƙunshi ko za su yi kitso ko za su yi duk abin da suka yi wanda da aka haramta musu lokacin kwanakin ta kaba, yanzu babu laifi idan sun yi bayan wucewar wata 4 da kwana 10. Shine fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani hadisi an karbo daga Zainab ibnatu Abi Salma qalat tati lamma jaa na'yu Abi Sufyan min ash-Sham, lokacin da labarin mutuwar Abu Sufyan ya zo daga Sham, da'at Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha bi sufratin fi yawm al-thalith. Ummu Habiba ita ce Ramla ya ga Abu Sufyan, sai ta ce a kawo mata sufra, wato wani abu na ado da mata suke amfani da shi a wancan lokaci mai kama da hoda, ko kace hoda irin ta zamanin. A rana ta uku tace a kawo mata hoda, fa masahat aribaiha, sai ta shafa a kumatunta, wa zira'aiha da hannayenta, wa qalat tace inni kuntu an hada la ganiyya, wallahi ba ni da buƙatar a ce sai na shafa hoda, ba ni da buƙatar a ce sai na shafa man shafawa ko wani kayan kwalliya, laula anni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ba dan na ji manzon Allah yana cewa ba, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, ba ta halatta ga dukkan matar da ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da ranar ƙarshe, an tuhidda ala mayyitin fawqa salatin, ta ce za ta yi takaba zama ba tare da ado ba dangane da wani mamaci da ya mutu sama da kwana 3, illa ala zawjin ta sai in mijinta ne. Amma duk wanda ba miji ba, ba za ta yi masa takaba sama da kwana 3 ba. Ma'ana kenan ana yin takaba karama, ana yin takaba babba. Karamar takaba a ce mahaifinki ya rasu, wani wanki ya rasu, wani kaninki ya rasu, wani babban ɗanki ya rasu, sai kika tsaya kwana 3 babu ado, wannan babu laifi. Amma ɗoriya akan kwana 3 cikin shi da cikin haramun kuwa. Miji kuwa shi wannan saboda girman haƙƙinsa, saboda girman alaƙar, sai kin yi wata 4 da kwana 10 sir ba tare da kin yi ado ba. Shi ne da lokacin da Abu Sufyan mahaifinta ya rasu sai ta daina ado. Bayan shuɗewar waɗannan kwanaki guda 3 sai ta ce a kawo mata kayan kwalliya, ta shafa don ta nuna cewa bai dace ba mace ko da mahaifinta ne ya rasu ta ƙi yin ado sama da kwana 3 sai in miji ne. Sai ta karanto wannan hadisi na manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tace illa ala zawjin, sai fa in miji ne za ta yi wata sama da har wata 4 da kwana 10, fa inna tuhuddu alaihi arba'ata ashhurin wa ashra, za ta yi ta kaba ga mijinta har wata 4 da kwana 10. Wani hadisin daban wanda Imam Muslim ya rawaito an karbo daga Ummu Atiyya tace manzon Allah ya ce la tuhiddu imra'atun ko la tuhidda imra'atun ala mayyitin fawqa salat, mace ba za ta kaba ba akan wani mamaci sama da kwana 3, illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra, sai fa miji kadai shi ne za ta yi masa takaba har wata 4 da kwana 10. Wala talbas ثوبا مسبوغا إلا ثوب أصل ولا تتهل ولا تمس طيبا إلا إذا طهرت نبذة من كف أو أظفار. Kaza Allah ke cewa idan mijinta ya mutu za ta takaba ba za ta sanya wani tufafi ba wanda aka rina shi, saboda tufafi da aka yi masa rini an yi masa rini ne dan ayi ado, dan ayi kwalliya, da haka bai halatta ita kuma ta yi ado ba. Wala tattahil, ba za ta sa kwalli ba.
Ko da ko ƙwallon nan maganin ta yi ne dan magance mata wani ciwo na idanta da aka ce ciwon ba zai ko ba sai ta sa kwalli bai halatta ta. An gane ko? Wala ta masa tsiban, ba za ta sanya turare ba illa idza tahura, sai in ta samu tsarki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice da wannan kaɗan kenan daga cikin hukunce hukuncen takaba. Da zarar miji ya mutu, mace za ta shiga takaba. Idan ba ta samu labarin mutuwarsa ba, ya mutu da kwana 2 sannan labari ya zo mata, labari na zo mata kai tsaye za ta tashi ta je ta cire kayan da ke jikinta na ado ta sanya kayan da ba na ado ba. In da akwai kayan kwalliya sai ta cire, in da ta shafa mai, ta shafa turare, ta shafa hoda, ta sa kwalli, duk sai ta je ta wanke fuskar ta wanke hannunta, ta zauna daga ita sai wannan kaya waɗanda suke ba na ado ba. Ta shiga ta kaba kenan. Lokacin da za ta shiga wannan kaya, za ta shiga da niyyar za ta yi ta kaba. Niyya kuma a zuciya ake kulla ta, ba a furta ta da baka. Ba a jiran cewa sai waɗansu mata sun zo sun shigar da ita kaba. Sannan idan ta wata 4 da kwana 10, to waɗannan wata 4 da kwana 10 sun riga sun shuɗe, shi kenan ta fita daga takaba. Kawai za ta ci gaba da yin abin da da ba za ta yi ba. Ta ci gaba da yin ado, ta ci gaba da shafa mai ko turare gwargwadon yadda ta so, ba sai kuma an zo an yi wani biki na za a fitar da ita daga takaba ba. Cewa a yi bikin sanya mace takaba, duk wani al'adu ne ba su da asali cikin addini. A zo kuma a yi wani biki za a cire ta daga takaba har mata su kwana a gidanta ana wani karatu ba so ba gindi, duk al'adu ne ba su da wani asali cikin addinin musulunci. Ya kamata duk a nisance su, ko malamai su faɗakar akai kuma su yi wa'azi akai. Yawanci waɗansu mata masu takaba a waɗansu wuraren za su sha mamakin abin da suke na al'ada. Waɗansu har ba sa kwanciya sai a wani irin yanayin kwanciya na musamman. Waɗansu kuma za su yi matakin kai da wuka, wai in ba haka mijin wai zai fatalwa ya dawo mata. To kuma tun da kina so ki dawo ba shi kenan ba an huta. To kuma ya dawo kuma sai ki kashe shi. Wai za ta kwanta da wuka don saboda ko da kar mijin ya fatalwa ya dawo mata. Waɗansu za a gan su cikin waɗansu buƙaƙen kaya kullum cikin bakin kaya. Waɗansu kullum an ba su wani ƙaton tarbi da wani karatu da za su riƙe a kowane yini. Duk wannan ba da asali cikin addini. Ba wanda yake so kin riƙe tarbi, ba wanda ya karanta miki ga wani abu wanda shine mai takaba za ta rinka karantawa daga lokacin da miji ya mutu har ta kare takaba. Duk lokacin da kika tana shi kika ji takaicin rasuwarsa, sai ki haƙuri, sai ki samu ladan haƙuri, sai ki daga hannu ki addu'a, ki roƙa masa gafara, ki roƙa masa rahama. Wannan wajen roƙon gafara da rahama, ko da cewa kika Allahumma ghfirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma ghfirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma afu anhu. In ma baki yi larabci ba, ya Allah ka ji kanta, ya Allah ka masa gafara, ya Allah ka masa rangwame, ya Allah ka yi ya masa zama cikin kabarinsa. Kin yi addu'a irin wanda ake buƙata a sunna. Ba wani dogon karatu ne sai wani malami ya zo ya karanta da ke ba, ko sai an baki wani littafi din ki kina yi, wani lokacin kin san me kika faɗa, wani lokacin kin san me kika faɗa ba. Gafara ake buƙatar ki rahamta mu, yake ki roƙa masa. Ba sahabi ne cikin sahabbai ba, Mu'adh bin Jabal ya tsawaita sallah gare su, yana cikin yin sallah ya ga sallah ta yi tsawo, sai dai ya tashi daban. Sai aka tuhumce shi cewa yayi munafunci, aka kai karan sa wajen manzon Allah. Manzon Allah ya kira shi, ya ce ya kuna sallah da jama'a, shi kenan sai kai ka kai taka. Yace Mu'adh yana zuwa masallacin ya manzon Allah, ya sallar isha'i tare da kai, muna kan muna jiran ka an gwamnati. Waɗansu har su gaji, sannan sai ya zo. Idan ya zo kuma a madadin ya ga gajeren surori sai ya jawo dogon sura. Ni kuma na ga na gaji, ne yanke na gani sallah ta ni kuɗi ne ta. Yace kai Mu'adh bai kamata ka fitini mutane ba, ka daina jan dogon sura lokacin da za ka yi wa mutane limanci, ya kamata ka yi tsakatsaki ba tare da kawo halar da mutane ba. Sai ce to sai da ku zan yi ta ko sallah da kuɗi ne karanta, ita suratul Fatiha kawai na karanta, na roƙi Allah ya shigar da ni aljanna, ya tsamar da ni daga wuta, ya gafarta min zunubaina. Yace amma sai da Mu'adh a cikin sallah nukan ga bakin ku yana motsa, ban san me kuke cewa ba. Yace wallahi mu ma ba mu wuce nan din ba. Mu wuce ina ba. Roƙon aljanna, neman tsari daga wuta, neman ayatu wuta zubban. Ita ko kar ba lalle sai ka je mai muka ce ba, mu ma din a nan wajen muke fitowa haula halu danjin mu da Mu'adh mu ma a nan wajen muka a ba mu da wurin ba, duk abin da muka karanta nan ne. To ko littafi aka kawo miki yin guda dai bai wuce a roƙi gafara ba, bai wuce kuma a nemi tsari daga wuta ba, bai wuce a roƙan masa afuwa da rahama ba. To shi kenan wannan ko da yaren su suka faɗa Allah madaukakin sarki na biyu. Kar ku kallafa kanku abin da Allah bai kallafa muku ba. Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Aya ta gaba Allah ce.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم.
علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku su zawarawa da kuke son ku auri matayen da mazajen su suka mutu. Babu laifi akan ku fi ma arraftum bihi, cikin abin da kuka yi musu zurwaye da kamar wanka da shi, min khitbatin nisa, na neman auren su. Ma'ana idan mace mijinta ya mutu tana cikin kwanakin ta kaba, kai kuma kaga kana son ka aure ta, yanzu ko mata maganan aure bai halatta ba tunda bata riga ta gama ta kaba ba. To ya halatta ka yi jirwaye da kamar wanka, wato ka yi kwatance don mai hankali ke ta gane. To shine malamai suka yi cewa kamar ka ce ne, waɗansu suka ce kamar ka ce ka ai duk wanda ya same shi to ya dace da mace ta gani, sai kai shiru baka ce komai ba. Waɗansu malamai kuma suka ce da Allah idan kin gama ta kaba ko za ki iya sanar da ni, kaga nan ma da baka ce komai ba. Waɗansu suka ce ka lallai ina ganin ya kamata a ce Ubangiji ta'ala ya hore wa mutum mace kamar shi ke nan sai ki shiru baka ce komai ba. Waɗansu kuma suka ce sai kai mata kyauta ko kai wa ɗanta kyauta. Idan kai wa ɗanta kyauta kuma kyauta ba ta naira 5 ba, a ta kyauta 1,000 2,000, ka sa akwai wani motsi a ciki. Ko da ma wasu sun ce ai da kyauta ba ne ba ɗan zawara ko ba uwarsa ake so, ko ba haka ba. To kaga annan bai kai baka ce kana son ta ba, amma kayi jirwaye da kamar wanka. To shine Allah ya babu laifi a kan. Amma ka fito karara ka ce kana son ta, wannan bai halatta. To amma fa wannan kadai ana yi ne ga matar da mijinta ya mutu take cikin kwanakin ta kaba. Matar da mijinta ya yi mata saki ɗaya ko saki na biyu bata ƙare idda ba, ba shi halatta sai mata wannan maganar dan matsayinta matsayin mace mai aure. Ina fata an fahimta, ita kan ko ruwaye da kamar wanka bai halatta ba. Mun fahimci wannan walwala, ko ruwaye da kamar wanka bai halatta ba, saboda mai mijinta na da dama ya zo ce na dawo da ke shi kenan ta koma kamar da makaranta jiya. Saboda saki ne wanda ake yin komai na ɗaya ko na biyu duk za ka iya haka. To amma saki na uku bai idan mutum ya yi saki na uku ya halatta ka yi jirwaye da kamar wanka, da yawa daga cikin malamai suka ce ya halatta, domin miji baya da damar komai idan ya yi saki na uku, dole sai ta yi idda ta auri wani daban sannan ta koma wajensa. To tun da ko bai halatta ta koma wajensa ba, nan ma ka iya yin jirwaye da kamar wanka makamancin wanda kai a nan gurin. To amma mu sani nassi ya zo akan wannan, wancan kuma kiyasin sa ake akan wannan. Amma in dai nassi ne kawai a nan gurin ya zo, wala junaha alaikum fima arraftum bihi min khitbatin nisa, babu laifi cikin abin da kuka bayyana wa mata a kaikaice dangane da huduba ko neman auren. Ina jin da hausar ta yi a ta'aridu din ne yin abu a kaikaice ba a fili sarari ba, ko ka ce durwaye da kamar wanka, kaga shi ma dai ba fili ka fito sarari ba. Aw asnantum fi anfusikum, ko kuma ku koyi abin a cikin zukatan ku, ku cewa kowa komai ba, jira kawai kake kana ta tambaya ya wanda ko ka gama ta gaba har ka fita lissafi, ka koya abin a zuciyarka, ba ka ce mata ba, ba ka faɗa kowa komai ba, jira kake ta gama ta gaba shikenan ka zanto kai ne bazawarin farko dan kar wani ya riga ka. Wannan babu laifi dan kun koye wannan a cikin zukatan ku. Ai aure kuka nufata, ba fasadi kuke son ku ba, ba ku da laifi a wurin Allah ta'ala. Shine wa asnantum fi anfusikum. Allah ya alima Allahu annakum satazkurunahun. Ubangiji ta'ala ya san cewa satazkurunahunna, wato za ku ambace su ko mata a tsakankanin ku da juna. Wurin lokaci idan wani ya rasu zai ga ko abokanai ko dangi na kusa ko ɗan uwa ana tattauna game da matar wani, har ana shawara ai ya kamata in ta gama ta kaba wani ka aure ta mana.
Allah ya san za ku riƙa irin wannan tattaunawar, ana yi ko ba a yi? Waɗansu idan matar ɗan uwansu ce a ce ai bai kamata a bar ta bar dangi ba, tunda sun daɗe da wani ga ƴaƴa, a aure ta dan a riƙe su tare da ƴaƴanta. To wa zai aure ta? A wani, a wani. Allah ya san sa tazkuruna hunna, za ku rinka ambatan su. Da haka sai ya halatta muku wannan jirwaye da kamar wanka din, dan kar abin ya ta farfasa a cikin zuciya, ba a baka dama ka fito fili ba, ko ba a baka dama ka yi kwatance ba, sai aka halatta ma kwatance dan ka samu ka dan samu relief haka dai haka da sauransu. Walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ubangiji ce walakin sai dai la tuwa'iduhunna sirran, kar ku ce za ku yi maganan aure da su a sirrance. Haka waɗansu malamai suka ce ka fito karara kai mata alƙawalin in kin gama ta kaba zan aure ki, bai halatta ba. Ko kuma la tuwa'iduhunna sirran, waɗansu sun fassara asir da cewa shine ƙoƙarin neman ta da alfasha, bai halatta ku yi wannan ba illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai fa in za ku faɗi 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 wanda yake sananne a shari'a. In za ku yi magana da su magana irin wadda shari'a ta yi izini, amma ku bayyana magana wadda shari'a ba ta izini ba, ko ka ce zan aure ki kalala haka, to wannan bai halatta ba. Balle sana ko mutum ne zai fasadi da ita, wannan ya fi kowa lalacewa ke min ba da aula a hana shi. An gane ku? Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha al-kitabu ajala. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku ce za ku kulla igiyar aure tsakaninku da matayen da suke ta kaba, hatta yablugha al-kitabu ajala, har sai lokaci ko littafi ya kai ajalinsa. Abinda ake nufi da littafi a nan gurin, hukuncin da littafin Allah ya zartar sai ajalinsa ya zo. Hukuncin da littafin Allah ya zartar, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, har sai sun kai wannan wata 4 da kwana 10 din, to sannan ne za a yi maganar ɗaura aure. Amma a ce dan gaggawa ai saura kwana 10 ya rage, ai ba komai, ai saura sati ɗaya ya rage, ai ba komai, wannan bai halatta ba. An fahimta ko? Haka kuma matan kar su gaggawa su fita daga takaba lokacin su ta bai ba, kar su gaggawa su fara ado lokacin fara ado din su bai ba. Kuma ka'ida ma wadda take mai muhimmanci shine mace za ta zauna ne a gidan mijinta ta takaba. Waɗansu malamai suka ce in mallakar ta ne, amma in ba naki ba ne sai ta koma gidansu. Waɗansu malamai suka ce ko gidan haya ne ba naki ba, lalle za ta zauna ne a wannan gidan haya ɗin ta takaba. Sawa'un ya biya ko bai biya ba, in ya biya fa biha wa ni'mat, a cikin kuɗin sa take zaune. In bai riga ya biya ba, to a nan gurin sai wani ya biya mata ko masu gidan su yi mata alfarma. Menene kuma na rashin tausayi, na rashin imani? Kawai zaman ta kaba wata fatar kwana 10 sai ka ce da kai daga a matsayin ka na musulmi, a matsayin ka na wanda ya san ya kamata, ba ka jin kai ma wata rana haka za ta faru ga matarka ko ƴarka ko yayarka ko ƙanwarka, ai bai kamata ka kore ta ba. Da haka lalle ne za ta zauna a gida, ko da ba abinci gida ita sai mata abinci gidan ki. Da haka manzon Allah ya ce wa wata baiwar Allah lokacin da za ta tafi cikin mijinta da bar mata abinci ba, don hatta gida ma ba nashi ba ne ba. Manzon Allah ce ko ma dai ki zauna hatta ya bulugal kitabu ajal, dan za ki bi ki zauna har sai lokacin da ta gaba, lokacin da ta gaba shi. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha al-kitabu ajala. Wa'lamu kusani cewa anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukatanku, da haka ku kiyaye Ubangiji kar ku saba masa. Wa'lamu ku sani cewa anna Allah ghafurun halim, lalle Allah ta'ala ghafur ne, wato mai yawan gafara, sannan halim mai juriya ta yadda bayi na saba masa. Da ya so ya kama su da azaba sai ya kama su, amma sai ya musu jinkiri ko za samu daman tuba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah na yawa mutane jinkiri ba don sun gagare ku ba, sai dan wata hikima na cewa ko sun samu tuba. In ko ba masu tuba ba ne ba, domin su ɗauki zunubin su cikakke, li ya'milu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah. A cikin kowanne akwai hikima ta ganin dama da Allah madaukakin sarki yake zartarwa. Sai Allah ya
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
Ubangiji ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku in tallaqtum nisaa, idan kun saki mataye, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku riga kun sadu da su ba, aw tafridu lahunna fariida, matuƙar ba ku riga kun farlanta musu sadaki sananne ba. Wato an daura aure irin auren da ake kira nikahu tafwid, komai ya samu, ga siga, wakilin amarya ya ce na aura maka wanda nake wa wakilci wanki bisa ga sadakin da nan gaba za mu yi bayanin sa ko bayan mun yi shawara mu faɗa maka shi ka biya. Ko kuma ka ce na karɓa, ko wakilin ka ya ce na karɓa a madadinsa, jama'a sun shaida, aure ya riga ya tabbata. Kaga babu sadaki, ba riga an san shi ba, amma an yadda akwai shi, ba wai an jefar da shi ba ne ba. To a irin wannan aure an riga an daura, mutum bai riga ya karɓi ita ba, mutum ko bai riga an san sadakin nawa ba ne ba, sai kuma ya ji ya fasa, sai ya sake ta. Sakin da za ku yi in dan wani abu ne da ya shafi kuna da gaskiya ku saki, ba wai kun mutunci kuke ba, a kan da maka ka fasa, in kuka za ka riƙe ta za ka cuce ta ko za ka zalunce ta. A'a, daga baya ka ga wani aibu wanda bai dace ba, wanda da an koyi maka ko wani abu daban, sai kuka ce ka fasa yanzu ka sake ta. To wannan sakin da kuka ba za a ce ba kun taka dokar Ubangiji da akwai da mai damar kuka sa mutum ya saki. Shine Allah ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku ko ma'aurata, in tallaqtumun nisa, idan kun saki mata, ma lam tamassuhunna, matakar ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna fariida, matakar ba ku riga kun farlanta musu sadaki ba. A irin wannan yanayi ne za ku yi wa matti'uhunna, ku ba su kyauta ta tamattu'i, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. Wannan kyauta da za ku bayar ba a yi mata iyaka ba a shari'ance. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Alal musi'i qadaruhu, wanda ke da yalwa zai bayar da daidai yalwarsa ta dukiya. Mutumin da idan ya bayar da naira 10,000, 20,000 har zuwa 100,000, wannan ba zai sa masa komai ba a cikin dukiyarsa, babu wani damuwa a ciki, to sai ba ta wannan 100,000 din. Mutumin da idan ya bayar da naira 500, naira 1,000 shi ne iyakacin yinsa, in ya bayar da sama da haka zai kwana a ciki, to sai bayar da wannan 500 ɗin ko ya bayar da wannan 1,000 ɗin. Alal musi qadaruhu, wanda ke da yalwa sai bayar da gwargwadon abin da yake da shi, wa alal muqtiri qadaru, wanda yake da kamfar hannu, wanda yake talaka mara shi, sai ya bayar da daidai abin da yake da shi. Ina fata an fahimta, wato ba iya duka mutumin da zai iya bayar da 30,000 ba tare da komai ya ciwon kai a cikin dukiyar to bai ji komai ba, kamar yadda mara shi yake kyauta da naira 5 ne, to lallai ne sai bata 30,000 bayan takardar ta suke kenan. Ina fata an fahimta. Dama sadaki ba riga an sa shi ba, ballantana a ce sai an ba ta. To sai waɗansu malamai suka ce kyauta ta tamattu'i kaɗai ana yin ta ne ga matar da aka ɗaura aure da ita bisa ga irin wannan sifa da muka ambata. An ɗaura aure ba a farlanta sadaki ba, ko miji bai sadu da ita ba a cikin auren, kuma ya zo ya sake ta. To ita ce kaɗai ake wa kyauta ta tamattu'i, haka waɗansu malamai suka faɗa. Amma abin nan da suka faɗa ba su da hujja a kai, domin ya tabbata ga waɗansu matan da an ba su sadaki, an kuma taɓa kusantar su a cikin aure, amma aka kaddara inda za a sake su za a yi musu kyauta ta tamattu'i. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta musu sadaki, da wanda ya wata sadakin kuɗi, da wanda ya sadakin da shine yanci da aka bata, ina fata an fahimta, da wanda Ubangiji ta ya daura auren shi da kansa Zainab bint Jahsh, an dai farlanta musu sadaki galibin su. Amma tare da haka Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nabi kulli azwaji in kuntunna turiduna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turiduna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsanati minkunna ajran 'azima. Ya ce wannan annabi ke da matansa, in kuntunna turiduna al-hayata ad-dunya wa zinataha, in dai ado na rayuwar duniya kuke sha'awa, kawa ta rayuwar duniya kuke so, ba zama na addini ba, ba zama na haƙuri a gidan annabta ba, yau da akwai gobe babu, in dai ado kuke so ku wataya yadda sauran suke watayawa, fa ta'alaina, to ku zo, umatti'kunna, in ba ku kyauta ta saki, kyautar da ake biya mutum idan an sake ta, sannan wa usarrikunna sarahan jamila, in sake ku saki kyakkyawan saki wanda ba cin mutunci babu zagi.
Mahallin shahid a nan gurin, manzo Allah an ce da shi ka ce da su fa ta'ala na umarci kunna, gashi zai ba su kyauta ta kamar su, tare da cewa ko ya ba su sadaki, tare da cewa kuma ya taɓa kusantar. Da kuma abin da Allah ya ce wa mu'minin, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. A waɗannan ba taɓa kusantar su ba. To amma bambancin su da waɗancan, ai waɗannan an farlanta sadaki, amma tare da haka aka ce a ba su kyautar ta mutu. Inda ake bayar da sadaki na nuna ba za a ba da kyautar ta mutu ba, dan me za a ba su? Ina fatan kuna fahimta. Dan haka dai kyauta ta mutu bisa ga zance mafi inganci ta shafi kowace mace da aka saki, sawa'un miji ya taɓa kusanta ta ko bai taɓa kusanta ta ba, sawa'un sun daɗe ko ba su daɗe ba. Kuma hukuncin ta bisa ga zance mafi inganci wajibi, domin lafazin famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, famatti ta'ala wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, kama lakum alaihinna min iddatin ta'taduna famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Sannan nan gurin wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu, dukkan ta fi'il al-amr. Fi'il al-amr kuma na ɗaukar shi a wajibi, babu da yadda za mu mai da shi mustahabi sai in mun samu karina. In ko babu karina dole yabqa ala qawlihi wajiban aw dalan ala wujub, dole sai al'amur ya ƙyale shi suka da nuna wajibi. Ina fatan kuna fahimta. To da haka duk wanda ya saki mace kenan sai ya ba ta kyautar ta mace, kuma mai kyautar ta mace gurgurdan halinsa. In mai kuɗi ne da yawa, kila wani zai ba ta 100,000, wani zai ba ta 200,000, ba kuma ba ne ba cikin dukiyarsa, mai kuɗi ne da yawa, yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da kuɗi a gida da waje, me 100,000 a wajensa, me 200,000, me rabin miliyan ɗin ya bata, wannan ba komai ba ne ba. In wannan shi ne zai bayar, ba abin da ya ciwon kai cikin dukiyarsa, to dole bayar da wannan. Tallaka kuma wanda shi 500 kawai zai iya bayarwa, in ma sama da haka kamar da na faɗa da zai kwanci to sai bayar da wannan a hakura. Ita ma ta san Allah ya ce al musi qadruhu al muqtiri, ai da kaje al muqtiri ka san ba lafiya yake zaune ba. Al muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf, Ubangiji ta lafiya mata'an wata kyauta ce da za a bayar bil ma'ruf ta hanyar da ta dace a shari'ance, daidai ruwa daidai hakkan alal muhsinin, haƙƙi ne da Allah ya wajabta akan masu ihsani. Da wannan ne malikiya suka ce kamar cikin ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Aka ce saboda ne, saboda suka ce a nan ya ce haqqan alal muslimin, a can gaba ya ce haqqan alal muttaqin. Suka ce ai ba kowa ne musulmi ba, ba kowa ne muttaqi ba. Muttaqi da musulmi ba su da yawa cikin mutane. A cikin nan mustahabbanci ne ka zama musulmi, mustahabbanci ne ka zama muttaqi. A wata sauran malamai suka musu rabbi suka ce a'a, ai ko in san samu ne kowa ya zama musulmi, kowa ya zama muttaqi. Babu ko yadda za a yi ka zama musulmi in kuka zama muttaqi sai in kana bin abin da aka ce yi, kana barin abin da aka ce bari. Anan Allah ya ce wa mutu da su ka bayar dan ka zama muttaqi ko dan ka zama musulmi. Ina fatan mun fahimci wannan. Sai ya ta gaba Allah
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Wa in tallaqtumuhunna, in kun sake su ne min qabli an tamassuhunna, kafin saduwa da su, wa qad faradtum lahunna fariida, amma su kun riga kun farlanta musu sadaki, an san sadakinta naira 10,000 ne ko 5,000 ne, ka riga ka biya sadaki ko yana nan a kanka a matsayin bashi, amma an san nawa ne, gashi kuma an ɗaura aure, ba ka riga ka farda ba sai ka sake ta. To a irin wannan yanayin menene abin da za ku yi? Sai Allah ce fa nisfu ma faratu, abin da ke kanku shine ku bayar da rabin abin da kuka wajabta na sadaki. Ma'ana idan mutum ya auri mace bisa ga sadaki naira 10,000, an ɗaura aure an biya sadaki, ko kuma aure ana bin shi bashin sadaki, ko kuma ya zo sake ta kafin ya fara saduwa da ita, ɗaura aure kaɗai ya tabbatar masa da rabin sadaki.
Da haka yanzu ba zai ce a ba shi sadakin sa gaba ɗaya ba, sai ya ɗauki rabi sai ya bar mata rabi. Ina fata an fahimta. Inda a ce ya taɓa saduwa da ita to ta ci dukkan sadaki gaba ɗaya kenan. Amma tunda bai taɓa kusanta ta ba shi kenan tana da rabin sadaki. Sai ne fa nisfu ma faratu. Illa an yi afuna, sai fa in su mata din sun yi afuwa. Ta ce ta yafe maka ga sadakin ka gaba ɗaya. To wannan tunda ita ce ta ga dama ta yafe sai ta karɓa. Wannan ga wanda take mallakar al'amarin kanta kenan. Babbar mace mai wayo mai hankali. Aw ya afuwa alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa igiyar daura aure take ce ya yafe. To wannan ma idan wanda a hannunsa igiyar kullu aure take ce ya yafe, to shi ma nan gurin yafe wasu ta tabbata. To malamai sun yi saɓani wane ne allazi bi yadihi uqdatun nikah? Abdullahi dan Abbas yana ganin allazi bi yadihi uqdatun nikah shine waliyyu zawj, waliyyu zawja, wato alwalan mace. Idan yarinya ce karama sai ta yafe da kanta, in ta ce ta yafe ga sadakin ta duka shi kenan. Idan babba ce wanda ba karama ba, a'a wato idan babba ce to shi ta yafe da kanta shi kenan. Amma idan karama ce to shi kenan sai mahaifinta ya yafe a madadinta ko alwalin ta ya yafe a madadinta, shine au ya wanda zai biye shi uqdatun nikah. Waɗansu malamai suka saba wa wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas, suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah shine az-zawj, miji, dan shi ne hannunsa ya kulla aure shi. An fahimta ko? Ma'ana idan mace cikin ta yafe ga sadakinta gaba ɗaya, shikenan ya halatta ta karɓa duka. Amma idan sai kuma ka ce na yafe, sai miji a madadin ta karɓi rabi, sai ka ce a'a ta riƙe duka ma sai ta yafe, shi ma wannan ya halatta. To ɗaukan ayar a wannan tsarin shine zai fi bayar da dama na ya shafi ɓangaren mace da kuma ɓangaren miji. Illa an yi afuna, sai kun mata sun yafe, aw ya afuwa da zai biye biye uku da nikah, ko in miji ya yafe. A jumlace dai a taƙaice abin da ake nufi a nan gurin shine idan mutum ya ɗaura aure da mutum a bisa ga wani sadaki sananne, sai mutum ya zo ya sake ta kafin ya fara kusantar ta, to ya sani cewa a shari'ance ɗaura aure ya tabbatar mata da rabin sadaki. In 10,000 ne, ɗaura aure ya tabbatar mata da 5,000. In 20,000 ne, ɗaura aure ya tabbatar mata da 10. Lokacin da ya sake ta tunda bai taɓa kusantar ta ba, sai a dawo masa da 10, canjin sa kenan. Ko a dawo masa da 5, canjin sa inda 10 ne ba. Sai in ta ce ɗauki gaba ɗaya na yafe maka, to ya halatta ya karɓa. Dan Allah ce to in tuzma lakum an shay'in minhu nafsan fa kuluhu wa ni'am. Wannan gurin ya zama umumi, sai mu ɗauke shi a can gurin kenan. Ko kuma shi ya ce a'a tunda duk ni ne na ga dama na suna ciki duk na bar mata, to shi kenan. Bayan ta ce to na gode, shi kuma ta ce to kyauta ta tamattu ifa, tunda ake wa mati hunna alal musi qadruhu wa alal muqtadi qadruhu mata'an bil ma'ruf, tunda wancan daban wannan daban. Ina fata an fahimta. Ba wani na'am na'am duk sai kun biya, kuma wanda yake biya kowa a kawai sai da mutum ya kore ta ya ce kawai ya kori kura su zo su ƙwace kayan ta, ba haka mutane suke ba. Saboda haka wannan shine ka'idar ku. Yanzu dan Allah a cikin wannan tsari wanda muke karanta tun daga jiya zuwa yau, musulunci ya tawo wa mata ko turfata musu? Ya ta ce kenan. Da haka a nan gurin abin da ya kamata duk masu cewa masu da'awar ƴancin mata su kula, su kalli dokokin Allah, ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, irin yadda suka yi wa mace adalci suka mata insaf. Kar su kalli ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu bara gurbi cikin musulmai. Dan wani mutum ya azabtar da matarsa, dan wani mutum ya zalunce ta, dan wani mutum ya yi duk abin da ya yi wanda ba ayoyin Alƙur'ani suka goyi bayansa ba, ba wai hadisi ne na manzon Allah suka ba shi lafiya ba, shike nan sai a jingina musulunci a ce musulunci ya turfa sa mace ya mutunci ta. A'a, wani bara gurbin musulmi ya ci mutuncin mace, amma musulunci bai goyi bayan abin da ya na zalunci ba. Inda ana aiki da shari'ar musulunci a ƙasa, ta ɗauka al'amarinsa zuwa ga amirul mu'minina ko zuwa ga wanda yake a madadin amirul mu'minina ta kai kotun musulunci, dole za a kwato mata haƙƙinta daga wajen azzalumin mijin da ya zalunce. To da haka wannan ya kamata su mata su kalla, dan kar a kururuta musu kururuwa irin su shedan kuma su an su kiran shedan ba tare da sun farga ba, su yancin mata, yancin mata, yancin mata, duk wannan ana so a zalunce su ne ba su fahimta ba. Amma ba wanda yake cuta mace a duniya irin bature, ba wanda yake cutar ta yake ci gaba da cutar ta irin bature. Dan yanzu a nan gurin idan yarinya mace tana yawo tana talla a ƙasashe irin namu, tana tallan gyada, tana tallan abinci, tana tallan goro, duk waɗanda suka yi makaranta za su nuna mata hankali. Sai ai local ce gashi nan tana talla, ai illiterate ce tana talla, ai wace ce da sauran. To waɗanda suka yi karatu in suka kammala su kuma sai a rinka talla da su, a yi tallar taya da su, daga tayar mota Sai mace ta buɗe cinyar ta kusa da tayar, a ɗauki hoton tayar da motar, zai ka rasa me za ki kalla, tayar ko cinyar. Ma'ana ana tallar taya da cinyar. Idan za a yi tallan cingam da ke za a yi talla, idan za a yi tallan makilin da haƙoranki ne za ki buɗe a ɗauki hoton su don ki yi tallar makilin. Idan za ki duk wani abu na fitsara sai kasance tun daga tallar giya har tallar tayar mota, har tallar cingam da yara za su ci mai danko, har tallar kowane irin abu duk ya mace ake sawa. To ita kuma wannan gata aka mata ko ɗanci aka bata. Sun mutuncin ta aka. Sun mutuncin ta aka. Sabulun wanki mace za a sa talla, sabulun wanka mace za a sa talla, tok na rubutu a makaranta mace, biro na rubutu mace, duk za a sa ƴar talla. Ƴar talla mai certificate kenan. Ita wannan ba ta da laifi a wurin turawan yammacin duniya da almajiran su nan cikin gida namu. Don ita wannan wayayya ce, ƴar talla ce mai certificate a hannu. Kaddara an ɗauke ki sakartarya, kin zama sakartarya ga wani mutum ko mai dukiya ko kuma wani jami'in gwamnati. Duk wannan fa an yi miki haka ne ke dan a amfana da yaron kike da kuruciyar. Dan za a ɗauke ki na ajiye ki a ofis ɗin a koya miki hata yadda zaki magana, har yadda zaki ansa waya sai an koya miki. Dan da ke ce da muryar ki zaki rinka kiran customers ga waɗannan ma'aikata na wannan kamfani, ko in wani kamfani ne mai zaman kansa, ko in wani ofis na gwamnati. Da muryar dole sai sun yi ladabi, kuma duk wanda ya zo sai kin ga yadda shi, in kin kalle shi kanki ɗaure fuska sai kin yi murmushi. Duk kuɗin da za su baki na albashi sai kin yi ciko kafin ma ki biya su. Don albashin da za a baki da shi za ki sai atamfa mai kyau, da shi za ki sai takalmi mai kwaskwas, da shi za ki sai man shafawa, man gashi, komai naki duk fadan ki musu hidima su a ƙarshe su za su kalla su more, kuma sai kin yi ciko. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ana da idan kin kwana biyu kuma kin tsufa sai a cire ki daga wannan sakar din, kuma sai a mayar da ke kuma wani wuri daban. Sai yanzu ba a san ajiye ki akan kanta, don a duk wannan su mata waɗanda ba su ga ba su da wayewa ta fuskar addini ba sa fahimta, sai ɗauka wannan shine ci gaba. Ai ki fito ki ma ki ka faɗa da ka faɗa da maza, ki ka faɗa da ka faɗa da maza, ki ne ki je ki ne dan maza ki ko kowa. Kuma kare suke su kansu a ce wai ai ka faɗa da ka faɗa da maza. Su ma sun san ƙarya suke, ko ban ɗauki suke su sun ware na maza daban na mata daban, saboda ka'idar daban ne suke da juna. Ko wasu yana da kasa'is nashi wanda ya ci karo da ɗan uwansa, ta ya ya ce sun zama ɗaya? Duk zancen banza da ya ce sun zama ɗaya. To ya kamata mata na musulmai su gane irin waɗannan dokoki da Allah ya zayyana mana nan cikin suratul Baqara, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Nisa, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Nisa kubra, suratul Talaq, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Tahrim, da irin wanda ya zayyana a wurare daban-daban. Ga babuka nan daban-daban a cikin Sahih Bukhari. Sura sukutun Allah ya ware wa mata a cikin Alqur'ani suratul Nisa, amma ba ce suratul Rijal ba. Duk wannan ba kulawa ba ne da haƙƙin su, da kula da mutuncin su, da karrama su, da ba su matsayin da ya dace da su. To duk wannan bai kai ki ba kuma sai an zuga ki kina zaune cikin mutunci, an wajen ka miji ya ciyar da ki, ya yi miki sutura, ya ba ki ɗakin kwana, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai suka ce ke ba kya son wannan, sai ki fito da kanki ki nema. To idan kika fito da kanki, shi kanki namiji ya san da kika fito ba za ki masa amfani mai yawa ba. Don idan aka ce ga wani kamfani yana da leburori 10 maza, ga wani kamfani yana da leburori mata, in har ana buƙatan adadin matan da za su kai daidai da 10 can maza, sai fa an sami mata 20 zuwa 30 ko 40. Kuma a ce duk a ɗauke su a matsayin matakin albashi iri ɗaya, wani kamfani ne zai samu tangarɗa tsakanin na farko ko na biyu? Na biyu ne zai samu tangarɗa. A ba su matakin albashi iri ɗaya, don matsayin su iri ɗaya, takardar da su iri ɗaya, ko kaza ɗin su iri ɗaya. Sannan kuma ta zo dole ta haihu, idan ta haihu a ba ta hutun haihuwa, tana da ciki an ba ta hutun ciki, ta haihu an ba ta hutun haihuwa, to za ta yi aiki. Sun ga watanni kaɗan an samu juna biyu, an samu juna biyu dole a riƙa, ko dai a ce ta zo rabin yini ko kuma a ce gaba ɗaya ma an ba ta hutu. Shi ko namiji na nan ba juna biyu ba kaza ba kaza ba kaza, yana ta aiki gogon naka. To sai kuma cikin tun ma yana jariri kafin ki fara samun hutu, an riga an shiga abin nan matsala da shi. Domin sun fara farmaki, sun fara amai, duk ana cikin tashin hankali. To wani aiki za ki je a samu kwanciyar hankali? Lokacin da kika fita wajen aiki da juna biyu, kowane namiji haushin su kike ji, dan wani namiji ne ya ɗora mata wannan dakon da take ɗauke da shi, sai ki ji haushin dukkan maza na saboda shi. Duk waɗannan ababai ne da Allah ya tsara wanda ya bambanta mu da juna ta hanyar fasa'is namu. Idan aka ce dole sai an haɗe, to an shiga cikin rigima ke.
Da haka amma idan muka ɗauka za mu bai wa mata ƴancin su da addini ya ba su, ƴanci na addini, ƴanci na imani, ƴanci na sallah, ƴanci na zakka, ƴanci na mallakar dukiya, ƴanci na kyauta, ƴanci na kaza, ga suna a cikin dukkan alqur'ani, ƴancin sadaki, ƴancin kyauta ta mace, ƴancin ciyarwa, ƴancin tufafi, ƴancin kaza, ƴancin kaza, ga suna a lissafa cikin alqur'ani mai girma ba su tarin yawa. Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu gurgurdai da ayoyin alqur'ani suka nuna, gurgurdai da hadisan suka nuna. Ka duba ka ga wannan aya take dake dake, idan ka zalika kazalik, idan ka zalika kazalik, illa an ya abu sai in ta yafi, in mutane wasu ce ba kana dole a baka, aw ya abu allazi yuridu bihi ko shi miji ya yafi. An gane ko? Ubangiji ta ala ce wala tansu al-fadla wa anta abu aqrabu lit-taqwa, wa anta abu ku afwa din, wato sai miji ku yi rige tsakaninka da mata, sai a riƙe sadakin ana bar miki gaba ɗaya babu komai, ko kuma ita tana ƙoƙari a ga shi duka gaba ɗaya riƙe tun da dai ba abin da ya taɓa gudana, ka je ka sake munawar da wa anta abu ku yi afwa wa junanku aqrabu lit-taqwa, shi ne yafi kusanta ku zuwa ga taqwa. Wala tansaw al-fadla bainakum, kar ku manta da fifiko da ke tsakaninku da juna. Inna Allaha bima ta'maluna basir, lalle Allah ta'ala basirun, wato ainihin mai gani ne bima ta'malun dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ya
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ubangiji ke hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli gaba ɗayan su, wa salatul wusta, kuma ku kiyaye sallah mafificiya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya lillahi a gaban Ubangiji, ko ku tsaya domin Allah qanitina, bi ma'ana sakitina, kuna masu shiru, kuna masu kawaici ba tare da yin zance a cikin sallah ba. Duk abin da za ku cikin sallah, abin da ya shafi karatun alqur'ani ne da tasbihi da addu'o'i irin waɗanda aka shar'anta muku. Fa in khiftum, idan ko kun samu kanku cikin hali na tsoro, tsoro wanda yake mai tsanani, farijalan aw rukbana, to ya halatta ku yi sallah rijalan, kuna tafi a ƙasa, aw rukbanan, ko kuna haye akan ababen hawan ku. Fa idza amintum, idan ko kun samu aminci, tsoro ya kau, fazkurullaha kama allamakum, to ku yi ambatan Allah irin yadda ya koyar da ku. Ma'ana ku tsayar da sallah kamar yadda ya koyar da ku, da tsayuwa da ruku'i da sujada da sauran karatuttuka da komai na sallah. Kama allamakum, kamar yadda Allah ya sanar da ku ma lam takunu ta'lamun, abin da da ku ba ku kasance kun sani ba. Fadin Allah ta'ala hafizu ala salawat ya shafi kiyaye dukkan salloli gaba ɗaya, salloli guda biyar ne, sai kuma ya ce was salatul wusta, da sallah mafificiya. Wace ce sallah mafificiya? Malamai sun yi saɓani a kanta, amma dai zance mafi inganci sallah mafificiya ita ce sallar la'asar, domin hadisi ya tabbata a cikin sahihul Bukhari da kuma cikin sahihul Muslim, manzo Allah ya nuna as-salatul wusta ita ce sallar la'asar. Cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli har la'asar din ta shiga ciki. Cewa was salatul wusta keɓance ta ne da ambato bayan ta shiga cikin taro, sai zanto tafsir ne ba'da ta'min. Wani lokaci akan ambaci abu cikin taro sai a ware shi kadai domin nuna muhimmancin sa. Wannan shine hujjar da waɗansu malamai suka rinjayar da wal asri innal insana lafi khusr, cewa rantsuwa ne da lokacin sallar la'asar, tunda a cikin sallolin yini ita ce sallah mafi ficiya, tunda Allah ya ce ya zo Allah salawatu tana ciki, sannan ya ware ta kuma ya ce wal salatul wusta, manzo Allah kuma ya ce salatul wusta ita ce sallar la'asar. Da haka wal asr kenan rantsuwa da lokacin la'asar. An fahimta ko? Wato wannan na nuna matsayin sallar asar. Kuma hadisi ya tabbata cikin sahih Bukhari wanda manzon Allah ke cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna musanyar aiki zuwa wajen ku dare da rana. Akwai mala'iku da suke sauka daga sama lokacin sallar asuba, ba za su koma wajen Ubangiji ba sai lokacin la'asar. Akwai wanda za su sauko lokacin la'asar, ba za su koma wajen Ubangiji ba sai lokacin asuba. Kaga suna musayar ayyuka ne a lokacin waɗannan salloli guda biyu wanda la'asar suna ciki. Yayin da duk suka je wajen Ubangiji, sai Ubangiji ya tambaye su kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Sai su mun bar su suna sallah, dama mun je wurin su kuma suna sallah. Kaga cewa Ubangiji ta ya san abin da bayi su, amma dan saboda mala'iku su ba da shaida akan ayyukan kirki da muke yi, sai ka sai su turo su dan su Su kiwaci ne muke ciki, kuma su je su kai masa bayani subhanahu wa ta'ala. Da haka bai sallar la'asar ita ake nufi da as-salatul wusta. Fadin ya komo lillahi qanitin, lafazin al-qunut wani lokaci yana nufin yin shiru, wani lokaci yana nufin da'a. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikeen wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Al-qunut yana nufin da'a a wani lokaci, a wani lokaci kuma yana nufin yin shiru ba tare da yin magana ba. A nan da Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a gaban Allah kuna masu yin shiru. Abin da ya muka fassara shi da cewa yin shiru, wato saboda hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa a farkon musulunci da ya halatta ana cikin sallah ayi magana. Ka yi shigowa masallaci ka tambayi wanda yake kusa da kai wanda ya fara sallah tare da liman, bayan ka shiga cikin sahu ka kabbara ka ce wai raka'a nawa akai, ku taɓa idan ai ka sa'a ai raka'an ƙarshe ce wannan, ma'ana an yi uku yanzu ta huɗu ake. Ya halatta ai wannan ana cikin sallah babu komai. Amma sai Allah ya saukar da wannan aya, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Daga nan sai aka haramta yin magana a cikin sallah. Yasa wani sahabi Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami shi bai san wannan ayar ta sauka ba, sai ya zo ya samu sahabbai suna cikin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kabbara ya shiga sallah kuma ya ci gaba da yi musu magana. Su kuma sai zungure su suke, wannan zungure su nan, wannan zungure su nan, su kuma yana magana. Sai kare magana yake, me ne kuke shiri na, me ne kuke so, ya wani kuke halalata? Suka yi sai da ya suka gaji su bai daina surutu ba, suka gaji suka daina sannan yi shiru. Bayan an kammala sallah sai manzon Allah ya kira shi yake cewa wallahi ban taɓa ganin malami da irin manzon Allah. Yake wallahi man taharani wala nahara, bai mun tsawa ba, bai hantare ni ba. Kirawo ne yake ya ce Muawiya, sallah ɗin nan da kuke ji da gani daga yau sai yau ba abin da yake halatta a yi a cikin ta na maganganun yan adam, abin da kawai ake yi karatun Qur'ani da tasbihi da addu'a da kaza da kaza. Yake manzon Allah bai ce da ni in rama wannan sallar ba ma, tunda lokacin bai riga na sani ba. A cikin hadisin ba sai ne ta wannan sallar ba, shikenan ta riga ta wuce, sai dai ya yi kuma wani lokaci na gaba. A sai idan mutum na wani kuskure cikin sallah a yau sai ya karatu an ce masa abu kaza kuskure ne, sai mutum ya rama sallolin sa na shekara 5 baya, shekaru 10 baya, sun riga sun wuce. Ko kala asar sun ɗazu ba zai rama ba, sai dai ya kiyaye ta magariba da ta isha'i masu zuwa illa ma sha Allah cewa ya daina wannan kuskuren. Shine wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a gaban Allah kuna masu natsuwa, ma'ana ku shiru babu magana. Amma faɗin Allah ta'ala fa in kuntum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Wato wannan sai ne daga cikin halaye na tsoro da mutum ke yin sallah. Sallar tsoro ita ce sallah wanda ake ana cikin yaki, ana cikin hali ba zaman lafiya ba, kamar ana cikin faɗa ke. To tsoro ɗin iri biyu ne. Akwai tsoro mai tsanani, shine wanda wannan ayar ta magana. Tsoro mai tsanani, kun riga kun rinta sai ana gwabza faɗa tsakanin ku da kafirai, ga kuma lokacin azhar yayi, ga kuma lokacin la'asar yayi. Duk wanda yake da alwala a cikin ku sai ya ci gaba da sallar sa haka. Ana faɗa ana sallah. A wannan lokacin maganar ruku'i da maganar sujuda duk an yafe maka shi a cikin sallah. Za ka yi kabbara Allahu akbar kuma kana tuƙi da bindigar kana karatun Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ka gama Fatiha ka yi karatun sura gurgudun yadda ya sauƙaƙa, wal asr fi inna a'tainaka qul huwallahu Allahu akbar wa ruku'i ne, amma ba za ka duka ba dan kana gani. Sami Allahu liman hamida ka dan dago ka sake sauƙi wani Allahu akbar wai sujada ce, amma ba za ka yi goshin ka kasa ba. Haka za ka yi sallah ima'an. Shine fa in khiftum, idan tsoro yi tsanani, farijalan aw rukbana, to ku yi sallah din ko da kuna cikin halin tafiya, ko da kuna haye akan dawakin ku, ko da kuna cikin tanka, ko da kuna cikin ramuka, ku yi ta bisa ga kwatance, ba magana sai an yi ruku'i ko sai an yi sujada da za ta goshi kasa. Manzon Allah ce mustaqbilul qibla aw ghayra mustaqbiliha, kuna masu fuskantar alqibla ko da ku fuskanci ta ba riga an yafe, farjalan aw rukbana ke. Amma tsoro wanda ke ba mai tsanani ba, an riga an fita filin daga, ana jin tsoron abokanan adawa suke zuwa a kowane minti mai zuwa nan gaba. Kar ku je ku fara sallah gaba ɗaya su zo su same ku cikin ruku'i ko cikin sujada, ku fake da ku kun yi sujada su bi ku, fa yamiluna lakum bailatan wahida. To a lokacin sai kasa kanku gida biyu, rabi su sallah tare da liman, rabi kuma suna gadin inda ake tsammanin abokanan adawa za su.
In waɗannan sun gama sai su sallama su tafi, sai waɗancan su taho. Tana da siffofi har guda huɗu. Kila idan Allah ya kai mu suratul nisa mun yi bayani akai. Amma ɗaya daga cikin siffofinta wadda take ita ma ta shahara ta tabbata cikin hadisi shine liman zai yi cikakkiyar sallah tare da sahun farko, rabin sojojin. Bayan ya yi sallama sai su tafi, sai waɗancan su taho, su kuma su zo, su kuma ya musu sallar su daban, ya musu limancin wannan sallar. Abin da sai na zaɓi in kawo wannan ta tabbata cikin hadisi ingantacce. Lokacin da ya yi wa mutanen farko ko kashi na farko sallah cikakkiya, ya yi sallama, kaga ya sallah ta farilla. Idan ya tashi zai yi wata domin ya limanci ga waɗanda su ba su riga sun yi sallah ɗin ba, yanzu shi ne yake yi nafila ke ko farilla suke yi, kuma annabin ya yi hakan a aikace. To ina maganar cewa mai nafila ba zai zama farilla ba, farilla ba zai zama nafila ba. Ina fatan kun fahimta, don wannan cikakken mahallin shahid kenan. Dan da ita akwai wata sifar ya rabi da waɗannan, ya tashi tsaya, waɗannan su cika wa kansu, sannan waɗannan su zo ya musu rabi, su kuma su tashi su cika wa kansu. Wannan kuma bambance bambancen da ke tsakanin su duka ne na faɗa. Idan mun je wajen faɗin Allah ta'ala, wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Karshe fa idza tuma'anantum fa aqimu salat. Anan gurin kuwa fa in kuntum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullah. Fa aqimu salata akan shine fadhkurullah a nan gurin. Domin siffar sallah ta ga banda sallah ta yau da gobe. Shi yasa Allah ce idan kun samu kanku cikin aminci to sai ku yi sallah wanda suke ta yau da gobe ita aka saba. Idan ana cikin tsoro kuma sai a koma cikin hali na emergency, hali na tsoro din kuma a je a yi. A nan gurin sai ce fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. A can fa idza tuma'anantum fa aqimu salat. Fa idza amintum a nan shine fa idza tuma'anantum a can gurin. Fa aqimu salata a nan a can gurin shine fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun a nan. Li'anna al-Qur'ana yufassiru ba'dahu ba'dan. Dan al-Qur'ani sashin sai yana fassara sashi. Wanda duk yake so ya cika ko tafsiri to shine sai ya kulla kawance tsakanin ayoyin Al-Qur'ani. Ya kulla dangantaka da juna tsakanin suratul Nisa'i da suratul Baqara da Ali Imran da Maryam da sauran surori, to sai ya samu sakamako da zai faɗa. Fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Allah ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda mutuwa ta zo musu cikin ku, wa yazaruna azwajan, kuma suka bar mataye na aure, wasiyatan li azwajihim, to za su yi wasiya ga matayensu din mata'an, cewa a jiyar da su daɗi, wato su zauna a cikin gidajensu na mazajensu ilal hauli, har zuwa ga shekara cikakkiya irin yadda aka saba yi tun kafin saukar Alqur'ani, ghairu israjin, ba tare da an fitar da su ba. Fa in kharajna, in sun suka fita da kansu daga cikin gidan miji, ba ƴan uwan miji suka kore su ba, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna, to babu laifi akan ku ya ku waɗanda suke wakilai na ɓangaren miji ko dangin miji, babu laifi akan ku fima fa'alna fi anfusihinna, dangane da abin da suka aiwata wa kawunan su min ma'rufin, na wani abin da yake sananne. Wallahu azizun Hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz mabuwayi, sannan kuma Hakim wanda yake mai hikima. Wannan aya shafaffiya ce ta fuskar hukunci, an bar ta a cikin Alkur'ani don mutum ya karanta ya samu lada, amma abin da take nunawa na cewa mace za ta zauna a gidan miji har tsawon shekara ɗaya an shafe shi da ayar farko da muka karanta a yinin yau, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
Sai ya zanto da san ta kaba shekara guda ne, amma sai aka dawo da ita wata 4 da kwana 10 don saboda sauƙaƙa wa al'umma. Haka Ubangiji madaukakin sarki ya zartar. To a cikin Alqur'ani gaba ɗaya, duk inda kaji an ce aya kaza an shafe ta, aya kaza ta shafe aya kaza, to galibi wanda aka shafe ita ce take fara zuwa, wanda ta shafe ta sai ta zo daga ƙarshe a cikin lissafi ko a cikin jerin ayoyi. Kaga a nan gurin sai ya zanto cewa abin ba haka ba ne ba, wanda ta shafe ita ce ta fara zuwa a jerin ayoyin suratul Baqara din, wanda aka shafe sai ta zanto daga ƙarshe. To irin wannan a cikin Alqur'ani wuri biyu ne kadai, daga nan cikin suratul Baqara sai kuma cikin suratul Ahzab. Allah madaukake ce la yahillu laka nisa'u min ba'di wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Wannan aya ita ce ta ƙarshe in mun kwatanta da wadda za mu kawo yanzu wadda ta shafe ta, ita ce faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiy in arada an-nabiy an yastankihaha خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Kuma wannan sai ya zanto ita ce ta farko a lissafi, wancan ta ƙarshe, amma sai ya zanto cewa wannan sai ta shafe wancan. Su biyu ne kawai cikin suratul Baqara, daga suratul Baqara sai suratul Ahzab, in banda nan ba su da na uku a ko ina cikin Alqur'ani. Da ta kaba shekara ɗaya an mai da ita nawa? Wata 4 da kwana 10. Mata an ila al-awla ghayr Isra shekara ɗaya kenan. Ya ta ce arba'ata ashhurun wa ashra. Wallahu azizun Hakim, Allah shine aziz kuma shine Hakim, wato mai hikima sannan kuma mai izza cikin al'amuransa. Sai Allah ce walil mutallaqati
للمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Walil mutallaqati lalle mata waɗanda aka sake su suna da mata'un, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. An fahimta ko? Kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. Bil ma'ruf wadda za a bayar ta hanya sananniya a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki, bisa ga ka'idar alal musi kadaruhu wa alal muqtiri kadaruhu. An gane ko? Hakkan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne da Allah ya wajabta shi akan masu takawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Ubangiji ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum taqilun, dan ku zanto masu hankaltar hukunce hukuncensa kuma ku yi aiki da shi. A nan gurin wata balaga da malamai suke faɗa shi ne, ana cikin magana dangane da hukuncin mata tun daga saki zuwa ga idda zuwa ga reno, an sake ta da za ta samu sadaki gaba ɗaya ko kuma rabi ko menene, sai aka yanke sai aka ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Da ta kare ta aka ce wallazina yatawaffawna minkum, aka sake koma kan hukuncin mata. Wai saboda rikicin mata wani lokacin sai ka manta da sallah in baka yi hankali ba, sai ka fito da riga bai ba ka sani ba sun tare da kamar yadda muka faɗa jiya. Shi yasa ana cikin wannan rikicin sai Allah ya hafizu ala salawati, kar a bata ma rai har ka manta da sallah. Wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in kuntum farjalan aw rukbana. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya kiyaye mana. A yau daga yau bi iznihi ta'ala za mu fara salatu tahajjud a wannan masallaci. Yan uwa da dama sun yi tambaya, shin ya halatta haɗawa guda biyu tsakanin sallar tahajjud da sallar tarawihi? Zance mafi inganci, at-tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud. At-tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud, kuma ita ce qiyamul layl, kuma ita ce qiyamul Ramadan. Da manzo Allah ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Waɗanda za su kasa su yi tarawihi daban, su yi tahajjud daban, to in har sun yi rakawoyi sama da 11, sai in sun ɗauki wata fatawa ce cikin fatawoyin malamai da suke cewa ya halatta a yi sama da raka'a 11, kamar da malaman Saudiya suke aiki da wannan fatawar. In ko sun ɗauki tahajjud sun kadai su yi isha'i su jinkirta a ƙarshen dare su zo su yi tahajjud, to wannan sun tafi kan hadisin Bukhari kenan da Ummuna Aisha take cewa a cikin Ramadana Da wajen Ramadana annabi bai taɓa yin ƙari akan raka'a 11 ba. Idan mutum ya ɗauki wancan na farko, to ya go ta fatawa ce ta malamai. In ya ɗauki wannan na biyu, ya bi hadisi karar cikin Bukhari ko Muslim. Allah ta'ala ya mana gaban ka ba rigima ba faɗa da juna. Wasu alaikum. Ta iri biyu ce.